To, na samu labari akwai director na Sunna TV, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, ya zo shi. In yana kusa, ina ga sai mu yi haƙuri mu ba da mintuna ya gaisa da yan uwa, ya sallama ko insha Allah ta'ala. An ce yana dama, kuma ni ban gan shi ba a dama. To ai kai ka zo ka buya, kai da aka ce mun kana dama, na ta duba nan wurin. Laraba suka ce wai fa ta'riful mu'arrafi inkarul la. Idan ka tsaya kana bayyana wanda aka sani, kaman kana inkari ne. Ba ni zaton a wannan wurin akwai wanda gidansa babu Sunna TV. In ka ce baka san shi ba, sai gobe musa a cire ma Sunna TV ko? To kana so ka kalli Sunna TV, bismillah malam, bismillah, bismillah. الدكتور تفضل، اجلس هنا فلنستفد من علمكم إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. بسم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Menene kabbara? Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Allah ya sani ina sauraron, ina bibiyan wannan karatu tun daga fara shi. In aka yi shi yau, mu ko muna ganin sa gobe. Kuma kun san ko da mutum aikinsa wa'azi ne, idan yana jin wa'azi daga bakunan 'yan uwansa, yana masa tasiri sama da tasirin karatu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, "Karanta mun Alqur'ani." Ya ce, "Ya Rasulullah, in karanta maka bayan wa kai aka saukarwa?" Sai ya ce, "Uridu an asma'uhu min ghairi, ina so in ji daga bakin wani ba ni ba." Wanda ke da hankali, yana da matuƙar mahimmanci ya ringa sauraron wa'azin kowa. Yana daga cikin abin da ya ja hankali na ƙwarai da gaske wannan topic din. Allah ya sani ni ban san littafin ba, amma rubutun littafin ya rasu kamar shekara 2 da suka gabata. Shi ne marubucin littafin Hisnul Muslim. Yana da littattafai masu ban ƙaye. Allah ya sa wa littafansa albarka. Muna kyautata masa zato mai yiwa saboda kyakkyawar niyyarsa. Yadda kuma shi Sheikh Professor Honorable Minister ke karantarwa, da yadda ya yi ta kuka kwanakin baya, ina tsammanin a darussa guda uku da suka gabata baya, ya ji hankalin wani mutane, ya ji hankalin mutane da yawa, ya kuma tunatar da mutane da yawa. Dan na ga text da aka tura mana Sunna TV cewa, "Gafarta malam, don Allah ku ce masa muna godiya, mutanen Abuja da suka gudu suka bar mu a ƙauye ba sa lura da mu." In ji wata daga cikin zantuka ko a tunatar da su haƙƙin iyaye na da matuƙar muhimmanci. Ba ina nufin ku masu sauraron karatu ba, mai yiwuwa akwai wasu waɗanda ba sa kallon na gida, ba sa kallon mutanen gida. Saboda haka topic ɗin da aka zaɓa ya yi ma'ana ƙwarai da gaske. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Shi kuma mai gabatarwa da wannan darasi, shehin malami kuma minista, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da shi. Babu abin da ya ba mu sha'awa gaba ɗaya cikin duk abin da yake yi kamar ci gaba da wannan karatu. Kun san ba ƙaramin aiki ba ne ba. Yanzu wasu daga cikin ku, wani ya za a ɗauke shi PM minista ma ya daina karantarwa, balle ya bashi minista. Wannan wani abu ne. Shi yasa malamai suke cewa ka ga mutum mawadaci yana bin Allah ya fi gwada da gaske ne bin Allah nasa sama da ga wani talaka kutuk su ne ɗan kumajin addini. Ibn Rajab yana littafi akan wannan abu. Idan ba kowa na cikin mutane da in Allah ya bashi ni'ima yake iya tuna Allah ba. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya karfafe shi, ya karfafe mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa ya kammala da wannan aikin da aka ɗora masa lafiya kalau. Allah ya sa ya kuma ci gaba da wannan gwagwarmaya har zuwa tashin alkiyama. Wannan abun ba ƙaramin abu yake ja masa ba na lada, gabanin ma daraja da mutunci a gurin mutane. Ku duba girman wa'azi. Yanzu misali, duk abin da ya faɗa sai ya tasiri a zuciyanka, sai ka je ka gyara tsakaninka da mahaifanka.
To bayan an baka ladan fa, shi kuma za a ƙirƙiri lada kamar naka a bashi.
Allahu akbar.
Ɗin ba mutane nawa ne ta hanyar social media, ta hanyar talabishin suke sauraron wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addalu alkhairi Duk wanda ya gwada mutane hanyar daidai, Allah zai bashi lada kamar wanda ya aikata.
Kafa'ili.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.